Gwamnatin Jihar Kebbi ta hanyar Ma'aikatar Harkokin Addini ta jiha ta buƙaci malaman addini da su guji amfani da wuraren ibada a matsayin dandamali na siyasa ko kuma sukar manufofin gwamnati. Kwamishinan Harkokin Addini na jiha, Muhammad Sani Aliyu, ne ya yi wannan kira yayin da yake ganawa da manema labarai bayan wani sabon bayani na siyasa da ake zargin wani malami, Malam Bashar Jega, ya yi a wani taron addini. Sani Aliyu ya shawarci shugabannin addini da su mai da hankali wajen wa'azin ɗabi'u da za su inganta zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin al'umma, yana mai jaddada cewa masallatai, coci da sauran wuraren ibada bai kamata a riƙa amfani da su wajen tunzura mabiya kan hukumomi da ke kan mulki ba.
Kamar yadda muka sani, tun da an ka ƙirƙiro wannan jiha ake ta ƙoƙarin nema da fafatukar a yi ma'aikata ta al'amura na addini. Allah ya ƙaddari an yi shugabanni na gwamnoni na jiha, sojoji, an yi fararen hula, kuma sun shekara takwas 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 har shekara 24 bayan shekaru na sojoji. Allah bai ƙaddari aka samu wannan biyan buƙata ba sai wannan lokaci. Don haka a hito a ce ba a yi ma addini komi ba, muna ganin ba a yi adalci ba, kuma ba gaskiya ake faɗi ba, wata manufa dai ce ake da.
Kwamishinan ya ƙara bayyana cewa malaman addini da ke da sha'awar shiga harkokin siyasa suna da 'yancin yin haka a ƙarƙashin kundin tsarin mulkin ƙasa ta hanyar shiga siyasa a fili tare da neman muƙaman zaɓe. Sani Aliyu ya kuma buƙaci shugabannin addini da su kasance masu jagorantar gaskiya, juriya da fahimtar da juna a tsakanin 'yan ƙasa, yana mai cewa irin waɗannan kyakkyawan ɗabi'u su ne ginshiƙin koyar da dukkanin addinai. Ya jaddada cewa malaman addini na taka muhimmiyar rawa wajen tsara alƙiblar tarbiyyar al'umma, don haka ya dace su riƙa jagorantar mabiyansu zuwa ga zaman lafiya, haɗin kai da kuma jituwa. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labarun NTA.